أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin suratul Rahman azza wa jal, sura ta 55 mai ayoyi 78. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 30. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 31. Sanafrugu lakum ayyuhat thaqalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Sanafrugu lakum, Allah ta'ala ya ce da sannu za mu nuface ku mu kammala muku hisabin ku ayyuhat thaqalan, ya ku mutane da aljannu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Sanafrugu lakum, Allah ta'ala ya ce da sannu za mu nuface ku don kammala muku hisabi. Alfarag a larabci yana da ma'ana biyu. Yana da ma'ana na farko shine alfaragu min shughul, gama aiki. Ya zama kenan mutum yana cikin aiki ya ce kad faragtu min shughuli, na gama aiki na, don haka yanzu na dawo gare ka. To sannan yana da ma'ana alqasd, nuhata. To kaga a nan wasu sun yi ƙoƙarin fassarawa da cewa sanafrugu lakum, ma'ana Allah zai gama abin da yake don ya dawo gare ku, ku aljani da mutum. To dama Allah akwai wani abu da yake shagaltar da shi ne? Naka babu wani aiki wanda yake shagaltar da Allah, kamar yanda malamai suke cewa la yushghiluhu shughulun an shughul, babu wani aiki wanda yake shagaltar da shi akan wani aiki. Don haka ya ɗauki ma'ana ta biyu daga cikin ma'anoni na larabci wanda aka sani ga kalmar alfaragh, shine ma'ana alqasd, kenan nuha. Sanafrugu lakum ma'ana sanaqsudu lakum li hisabikum wa jazaikum, li ikmali hisabikum wa jazaikum. Kenan za mu nuhatan ku ya ku ‘yan adam da aljannu, waɗanda su ne aka kira da as-saqalan. As-saqalan kenan masu nauyi guda biyu, saboda su suke bisa ban ƙasa suke nauyaya ta, saboda aka kira su da as-saqalan. Allah ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Ba ‘yan adam labari da su da aljannu cewa Allah ta'ala zai tashi akan hisabin su ya kammala shi ya cika shi. Wannan ni'ima ce wadda za ta sa mai aikata aikin alkhairi ya yi gaugawa ya aikata, wanda kuma zai yi jinkiri ta rage gare shi. Saboda haka Allah ya ce da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa? Na'am.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya ma'ashar aljinni wal ins, ya ku taron mutane da aljannu, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard, idan kuna iya fita daga cikin sasannin sammai da kasai, fanfuzu, to ku fita, la tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku iya fita ba sai tare da ƙarhi da iko. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Malamai suka ce wannan Allah zai faɗa wa aljannu da mutane ranar alkiyama lokacin da aka yi tsaye gaban Allah. Mala'iku, sawun mala'iku bakwai ya kewaye mutane da aljannu, lokacin babu wurin gudu, babu wata dubara. Duk wanda ya san bai shiryo da Allah ba, bai gyaro ba, to ta riga ta ƙare. Ba malaba, ba wurin gudu, babu, kamar yadda Allah ya ce kalla lawazar, babu wurin gudu. To lokacin nan ne Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljannu da mutane. Kalmar ma'ashar a larabci ana amfani da ita ne ga wato wata targaza wadda suke tarayya cikin sifa guda.
Kamar a ce ma'asharar rijal, saboda suna tarayya a wajen mazakunta baki ɗaya, ko ma'asharar nisa, ko ma'asharar shabab, ko ma'asharar aqwiya, ko ma'asharar aghniya. Da haka ya ma'asharar jinni wal ins, ya ku taron mutane da aljannu, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard, idan kuna iya huta, kuna iya samun dama ta ku bille ku hice daga ƙohohin sammai ko a ƙohohin ƙasa, Allah ya ce fanfuzu, na ba ku dama ku huta. La tanfuzun, Allah ya ce ba za ku iya huta ba, babu wani wanda yake ihita illa bi sultan, sai tare da ƙarhi da iko. To wake da ƙarhi ko ikon da zai wato rinjaye na Allah iya huta? Don haka faɗa wa mutane cewa in an tara su gaban Allah, Allah zai faɗa masu wannan magana don su zama cikin shiri, shi ma ni'ima ce. Don haka Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbiku ma tukadhiban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa? Na'am.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yursalu alaykuma shuwazun min nar, ana aiko maku da basa-basai na wuta, wa nuhasun, da wuta wacce take garwaye da hayaki, fala tantasiran, ba ku iya taimakon kawunanku. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa? Allah ta'ala ya ce yursalu alaykuma shuwazun min nar, yana magana da mutum da aljani, ya ce ana aiko maku da shuwazun min nar, wato basa-basan wuta. Su ne malamai suka ce shuwaz da damma ga shinun ko kasara, shiwaz ko shuwaz, ana nihin kenan ɓamɓashen wuta wanda wuta ce tsantsa babu garwayi da wani abu ko da hayaƙi babu a cikinta, ita ke ce mashuwaz. Nuhas shi kuma wasu sun fassara shi da hayaƙi zalla, wasu kuma sun ce wuta ce wadda take cakuɗa da hayaƙi, ita ake ce ma nuhas. To Allah ta'ala ya ce ana aiko muku da waɗannan wato ɓasa-ɓasan wuta, suna zo muku da hayaƙi yana faɗowa a kanku, amma ba ku isa ba ku taimake kanku, ku ba kanku kariya, ku hana wannan ɓasa-ɓasan na wuta su sauka a bisa kawunanku. Wannan kuma duka lokacin da aka yi tsaye gaban Allah ne, Allah yake faɗawa mutum da aljani, musamman waɗanda suka kafirce ba su yi ma Allah ɗa'a ba, to tun wajen tsayuwa gaban Allah za a ɗora aiko masu ɗanɗano kamin su haɗo cikin wutar jahannama. Wasu ɓasa-ɓasai na wuta da hayaƙin bala'i na wutar jahannama zai ɗora faɗawa bisa kawunansu, suna kallo, ba su iya hanawa ya faɗo, ba su iya gudu, ba su iya kaucewa. Allah ya ce fala tantasiran fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa idan shaqqatis sama'u, Allah ta'ala ya ce idan sama ta tsage, fakanat wardatan, ta kasance wato tamkar wani kala ja, kaddihan, kamar wato jafata. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin Ubangijinku ke karyatawa? Allah yake ba da labari a yayin da sama ta tsage, shine wato lokacin da za ta tsage domin mala'ikun da suke cikin saman su samu ƙofofin da za su sauko, kamar yadda Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman fa kana yawman 'alal kafirina asira. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a ayoyi daban-daban cewa wa futihatis sama'u fa kanat abawaba, za a buɗe sama ta kasance ƙohohi na sabkawan mala'iku. To shine Allah ya ce fa idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan, sai ta kasance warda. Warda shine hure. To malamai suka ce an ce za ta zama warda ne saboda kalan warda kin, ma'ana ana nihin kalan shi ba shi horabba da karan kanshi, kenan za ta zamo da wani kala jajawur. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce ai asali sama dama jajawur take, amma shamakin da ke da kwai tsakaninmu da ita Da abubuwan da ke da kwai da kuma tazara da nisa da ke da kwai shine yasa muke ganinta da yanayin da muke ganinta. To ranar alkiyama za mu ganinta kiri-kiri yanda take a hakikaninta. Don haka fakanat wardatan, sai ka gane ta ta zamo da wani kalan rini wanda yake ja, kaddihan. Addihan an fassara shi da fassarori guda biyu. Fasara na farko shine suka ce fatar da aka je mai kalan ja ita ce addihan. Fasara na biyu za ta zamo addihan shine ar-rasasul muzab, kawannar kakkar darma. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku ke karyatawa?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa yawma idin, to a wannan rana, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, ba za a tambayi mutum ko aljani ba game da laifin da ya aikata. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Allah ta'ala ya ce a wannan rana ba a tambayan mutum mi ka aikata na laifi, ba a tambaya aljani mi ka aikata na laifi, ba za a tambaye kowa ba game da zunubin shi. Me yasa ba za a tambaye su ba? Saboda shi Allah yana da masaniya akan abin da suka aikata, shine wanda ya san gaibi da bayyane, abin da ya buya da abin da yake bayyana Allah ya sani. Don haka baya da buƙatar sai ya tambaye mutum akan zunuban da ya aikata, kawai sai dai a mai sakamakon zunuban. Baya da buƙatar sai ya tambayi aljani akan laifukan da ya aikata, sai dai a saka ma aljani akan laifukan nashi. To kaga wannan ayat ta nuna ba za a tambayi mutum ko aljani ba, amma wasu ayoyin na Alkur'ani sun nuna za a tambaye shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wata aya ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantse da ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗayansu, amma kanu ya'malun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. To kaga nan an ce ba za a tambaye shi ba ko? Can kuma an ce ai gaba ɗayansu sai an tambaye su. To in ka ci gaba da karatu sai ka tarra ta aya kuma tana cewa falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa za mu tambaye waɗanda aka tura ma annabawa, kuma su ma annabawan za mu tambaye su. To sannan in ka karanta Qur'ani sai ka tarda wasu wajajen har ma an tambaye su an gama. Ana masu tamba waqifuhum innahum mas'ulun malakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Kaga nan tambayin su ne ake, malakum la tanasaru. To don haka sai mutum ya ɗauka cewa akwai cin karo tsakanin ayoyin, domin wasu ayoyi suna cewa ba za a tambayi mutum ko aljani ba akan zunubin shi. Wasu ayoyi suna rantsuwa ma da ƙara ƙarfafa zance, wallahi sai an tambaye su gaba ɗaya akan abin da suka aikata. To kaga in ka ɗauka a zahirin ita wannan aya cewa ta yi fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, tana daidai da ayar da ta ce fala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, ba za a tambaye mujrimai ba akan zunubansu, domin Allah ya su sanin abin da suka aikata. To in ka ɗauki zahirin aya akan mi aka ce ba za a tambaye su ba? Akan zunubansu ko? Kenan a iya tambaye su akan wani abu daban, amma kan zunubansu Allah ba zai masa tambaya ba akan zunubansu. Kenan sauran ayoyi kuma da suka yi magana kenan akan wasu ababe ne, kamar wannan ayar ta ce malakum la tanasaru, aka masa wannan tambaye, kaga ba akan zunubansu ba ne aka tambaye su. Akan me yasa ba ku taimakon junanku a nan lahira? Ai ku duniya ku ne mataimaka, in an taba addinin ku sai ku tashi ku yi bala'i, kuna taimakon junanku a wajen kafirci. To yanzu ga ku gaban Allah, malakum la tanasaru, me yasa me ku ba ku iya taimaka ma junanku? Da an daddaure ku za a kai ku wutar jahannama, ba wanda ya taimaki wani. To kaga wannan tambayar ta sha bamban da wannan. Sannan a wata ma'ana kuma ita tambaya wadda za a yi a ranar alkiyama kala biyu ce. Akwai tambaya ta neman sani da neman bayani. To Allah bai da buƙatar ya nemi sani ga wani kafiri akan kafircin da ya aikata, domin ya fi shi sanin kafircin da ya aikato. Allah bai da buƙatar ya yi tambaya ta neman bayani game da ayyukan da wani fajirin bawa yayi, domin Allah ya fi kowa sanin abin da mutum ya aikata.
Ya fi mutum sanin abin da mutum ya aikato da karan kanshi. To akwai tambaya ta bi, ita ce tambaya ta ƙalubalantar mutum da kuma yi mashi Allah waddai da nuna cewa ya yi abin da bai dace ba. To ita kuma irin wannan tambayi ita da kanta azaba ce. Kaga ita za a makafiri, ba wai ana neman ya bada labari ba wanda ba a sani ba mi ka aikata a lahira, a za a tambaye shi dan ya ƙara jin kumya, ya ƙara wulaƙanta da ƙasƙanta, a ƙara tabbatar mai da tir da Allah wadai akan aikinka. Kamar irin tambayar da Allah ya faɗi, zai ce ma 'yan wuta suna cikin wuta, a fasihirun haza am antum la tubsirun. Can duniya in an ce maku akwai hisabi, kowa za a saka mai da aikin shi, sai ku ɗora cewa a wannan maganganu da annaba ke faɗi sihiri ne. In annabi ya bayyana mu'jiza sai ku ce sihiri ne. In ya kawo wata aya babba da take nuna girman Allah sai ku ce kawai tsahi ne, ku za ama wululu a ɓadda ku. To yanzu ga ku cikin wuta kun haɗo dalilin kafircin ku. A fasihirun haza, shin ita ma wannan wutar sihiri ce? Am antum la tubsirun, ko dai ba ku gani da kyau ne, ku duba ku gani wuta ce kuke ciki, sihiri ce ita ma. Kaga wannan tambaye cikin ta akwai ƙarin takaici ga ɗan wuta da kuma yi mashi tir da Allah wadai akan abin da ya aikata. To irin wannan tambayoyin su za a yi ma kafirai a ranar alkiyama, kuma Allah ta'ala zai yi ma waɗanda suke cikin wuta irin waɗannan tambayoyin. Amma tambaya ta a sallahin da mutum ya aikata, fa yawma idhil la yus'alu an dhanbihi insun wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin ubangijin kuke ƙaryatawa?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, Allah ta'ala yace ana gano masu aikata laihi da alamominsu. Wa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, dan haka sai a dora kama su da gashin gaban goshin su da kuma digadigan su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin ubangijin ku ke karyatawa? Hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha al mujrimun, wannan ita ce wutar jahannama wadda masu aikata laihi suke karyatawa game da ita. Ya tufuna bainaha wa baina hamimin an, za su ɗora kewaye tsakaninta da tsakanin ruwan zahi ani wanda ya kai ƙarshe a wajen zahi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukathiban. Allah ta'ala ya ce yu'raful mujrimuna bisimahu, ana gano mujrimai da alamominsu. Idan aka tashi alkiyama, mutanen banza da mutanen kirki ana bambance su da alamomi. Duk wanda aka kalli fuskan shi to an san wuta zai ko aljanna. Da an kalli huskar ɗan aljanna a taron alkiyama ana gano wannan mutumin kirki ne, huskar shi kuma huska ce ta mutanen kirki, don haka aljanna ya nufa. Wannan kuma mutumin banza ne, huskar shi huska ce irin ta mutanen banza, wuta zai nufa. Domin Allah zai sanya masu alamomi. Daga cikin alamomin da ake bambance 'yan wuta da su a ranar alkiyama akwai baƙaƙen huskoki, kamar yadda Allah ya faɗi a suratu Ali Imran ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yini ne wanda wasu huskoki za su yi fari sol, wasu kuma huskoki za su yi baki kirin. Sai Allah ce fa ammal ladina suwaddat wujuhuhum fa ammal ladina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum, su waɗanda huskokinsu suka yi fari wannan za su je cikin rahamar Allah, Allah ya sa muna ciki. Amma waɗanda wa ammal ladina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, amma wanda huskokinsu suka yi baki kirin, Allah ya ce kun kafirta ne bayan imanin ku, fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, don haka ku dandani azaba saboda kafircin da kuka yi. Haka a cikin suratu Abasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin alaiha wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wasu huskoki ranar alkiyama za ka gansu suna sheki, suna cikin farin ciki, shine musfira dhahikatun, suna masu dariya, mustabshira, suna masu bushara, sun tabbatar da ran nan an samu sa'a.
Sun samu dacewa. Wa wujuhun, Allah ya ce wasu huskokin kuma yawma idhin, a wannan rana, alaiha gabara, da ka kalle su zaka ga akwai wani baki da ya lulluɓe su. Tarhaquha qatara, bakin ciki ya lulluɓe su da ƙura da alamar matsala. To Allah ƙarshe ce ula'ika humul kafaratul fajara, wannan su ne kafirai fajirai. Haka ya ce cikin suratul qiyama, Allah ya ce wujuhun yawma idhin basira, ko wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. Rana alkiyama wasu huskoki suna cikin sheki da walƙiya, ila rabbiha nazira, suna kallon ubangijinsu. Wasu huskokin kuma ya ce wa wujuhun, wasu huskokin kuma yawma idhin, a wannan rana, basira, sun yi tukun tukun, sun murtuƙe, tazunnu an yuf'ala biha faqira, domin sun tabbatar da za a aikata mugun abu da su, sun tabbatar da yau ta ƙare. Saboda haka zaka ga mutum huskan shi ta yi tukun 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 tukun, ta murtuƙe, abusan kam tsarira, wanda aya ta faɗi cewa abusan kam tsarira, su malamai sun ce fasaran shi shine za ga saboda ɓacin rai wanda kafiri zai shiga na yinin alkiyama, sai girar shi ta kusa shigewa cikin fatar ƙasa idan shi, saboda yanda wato fuskar za ta murtuƙe, ta canza kala. To shi yasa kaga da an ga kafiri ranar alkiyama ana gano shi, da an ga dan wuta kai tsaye ana gano shi da alamomin shi. Daga cikin alamomin wanda za su je wuta ranar alkiyama akwai abin da ayar Qur'ani ta faɗi na cewa wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tada mujrimai a ranar alkiyama da bulolin idanu. Kaga ai ba kyau, duk wanda huskar shi take baki kirin, sannan kuma da wata alamun ƙura-ƙura a jikin huskar, sannan kuma da ka kalla idan ka gansu wasu bula-bula, kaga ai bai da kyan gani, to dan wuta kenan. Wannan shine kamancece na dan wuta. Shi yasa kake gana a nan duniya ko tsoro mutum ya so ya ba ƴan uwan shi sai irin wannan kamancece ne, domin ya tabbatar da wannan mugun abu ne da wanda ya gani gudu zai. Huska baki kirin, sannan kuma ga bulolin idanu, to haka za a tada ƴan wuta ranar alkiyama. Akwai alamomi daban-daban wanda duk wanda ya zo da wannan alamomin to hallakakke ne, bai zo da sa'a ba. Shi yasa Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahu, ai masu laihi ana gano su da alamomin. To tunda suna da alamomi, yo tambayar me za a ma mutum cewa kai mai laihi ne ko ba mai laihi ba? Kaga ya tabbata kenan babu buƙatar a tambaye shi. Da mala'ika ya ga ya san na kamawa, na ɗaurewa, na bankawa cikin wuta. Don haka ya ce fa yu'khazu, kawai sai dai a ɗora kama su, ana damma da su, ana shigarwa wuta, bin nawasi wal aqdam, za ɗora kama su da nawasi. Annawasi jam'in nasiya, nasiya shine gashin gaban goshi. Mutum yana da gashi da yawa, to kaga ranar alkiyama akwai yiwuwar gashin kowa zai dawo ya cika ko? Domin ayar nan da ta ce za a ɗora kama gashin su, da za a gama da gashin su da diddigin su, haka za a kama. Wato in ka kalli yanda masu gasa kihi suke makihi, isa mai gammo haka, su haɗa kan da wutsiyan can, to haka nan ne ɗan wuta za a ɗora kama daga digan shi, ana haɗawa da gashin gaban goshin shi, ana wurgi da shi cikin wutar jahannama. Allah ya mamu tsari da haka. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Sai Allah ya ce hadhihi jahannam, ma'ana yuqal, za a ce hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha almujrimun. Bayan kowa ya ga wuta kuru-kuru, sai a ce wannan ita ce wutar jahannama wadda mujrimai suka ɗora ƙaryatawa a kanta. In an masu zancen wuta suna ganin labari ne, suna ganin ai rayuwa ce kawai daga duniya sai Kaduna, ko kuma ai rayuwa duniya yan wali ko mutu ya huta, da sauran maganganu da suke na ƙaryata zancen Allah. Ya tsofu na bainaha wa baina hamimin an, za su ɗora kai kawo tsakanin wutar jahannama da tsakanin ruwan zahi mai tsananin zahi. In kaga kafiri baya cikin wuta, to yana cikin ruwan zahi, domin baya da inda zai shiga, tsakanin wuta ne da ruwan zahi kawai. Shi kuma wannan ruwan zahin, kamar yadda Allah ta'ala ya ta sifanta bala'in da ke cikin shi, to haka za su ɗora kai kawo tsakanin wuta da tsakanin ruwan zahi. Na Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa?
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Bayan Allah ya gama bayanin ‘yan wuta da siffofinsu da alamominsu, kai tsaye kuma sai shiga bayanin ‘yan aljanna da kuma irin sakamakon da Allah ya masu tanadi a ranar alkiyama. Ya ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan, ga duk wanda ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi yana da wato wasu lambuna guda biyu a cikin aljanna. Guda yana ciki daga cikin benen aljanna, guda kuma yana daga wajen benen aljanna. Su ne jannatan wa'annan. Man khafa maqama rabbih yana da fasarori guda biyu. Fassara na farko shine wanda ya ji tsoron a tsaida shi gaban Allah a mai hisabi, a tambaye shi umarnin Allah ka bi, ababen hani na Allah ka hannu, shine man khafa maqama rabbih. Wannan fasarai kuma a Qur'ani tana goyon bayanta, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce duk wanda ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi kuma ya hana ran shi abin da take so, to lalle aljanna ita ce makoman shi. Kenan kaga wannan ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi, ya bi umarnin Allah, ya hannu game da ababen da Allah ya hani. Saboda haka za a saka mai da wasu lambuna guda biyu. Lambu na farko sanadiyar bin umarni, lambu na biyu kuma sanadiyar hannuwa game da ababen hani. Fasara na biyu, wali man khafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron tsayuwar ubangijin shi akan shi, jannatan, yana da wasu aljannatai guda biyu da Allah ya mashi tanadi. To maqama rabbihi shine tsayuwar Allah akan shi. Duk wanda ji tsoron tsayuwar Allah akan shi, menene tsayuwar Allah akan shi? Domin Allah shine wanda yake tsaye da kula da bayan shi. Babu wata kyautawa wadda Allah baya ganin ka ko baya kula da kai. A wannan kuma Allah ya ce alhayyul qayyum, shine mai dawwammamiyar rayuwa, alqayyum wanda yake tsaye da kula da sha'anin bayan shi gaba ɗaya. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Afaman huwa qa'imun ko amman huwa qa'imun? Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. A gana Allah ya ce qa'imun ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai bima kasabat, game da abin da ta aikata, shine Allah ko? To shine aka fassara man khafa maqama rabbi, wanda ya tsoron tsayuwar ubangijin shi akan shi, kenan ji tsoron control kin Allah, Allah yana kula da shi, ya ji tsoron wannan kulai da Allah yake, wannan tsoron ya haifar mai da bin umarnin Allah da kuma hannuwa game da ababen da Allah ta'ala ya hana. To wannan shine Allah ya matanadin waɗannan lambunan guda biyu. Allah ya ce zawata afnan, su waɗannan lambunan da aka siffanta zawata afnan, ma'abuta ‘ya'yan itace ne kala-kala. Afnan su ne kalolin ‘ya'yan itace daban-daban. To waɗannan to hadamu suna da kalolin ‘ya'yan itace na ni'ima, na jin daɗi daban-daban. Sai Allah ya ce fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryatawa? Fihima, a cikin waɗannan lambunan na aljanna, ainan, akwai wasu idanun ruwa biyu ta jiryan waɗanda suke gudana a cikinsu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Fihima, a cikin waɗannan lambunan na aljanna, min kulli fakihatin, akwai kowane irin kalan ƴaƴan itace na marmari, zaujan, su ma ƴaƴan itacen na marmari kowane kala kuma kala biyu ne. Idan mangwaro ne to kala biyu ke akwai, idan ayaba ne kala biyu ke da kwai, ko mene ne zaujan kala biyu, za a baka wannan kalan sannan a kawo ma wannan kalan, sannan kowane kala ɗanɗanan shi da garɗin shi da daɗin shi ya bambanta da ɗayan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, Allah ya ce da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce muttaki'ina ala furushin, suna kishin gida akan gadaje, bata'inuha min istabaraka, kalkashin gadajen na mahi kalan ingancin alhariri ne, wajenal jannataini dan, kuma 'ya'yan itacen wato hadammun guda biyu duka kusa kusa suke. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Fihinna qasiratu tarf, a cikin su akwai mata masu taƙaice ganin su ga mazajen su, lam yatamithunna insun qablahum wala jan, wani mutum ko aljani gabanin su bai taba shafan su ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Ka annahunna liyaqut wal marjan, kai ka ce wato wani lu'lu'u ne da marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, shin akwai abin da ke sakamakon kyautatawa in banda kyautatawa? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Allah ya ce muttaki'ina, suna kishingide, ma'ana suna kishingide. Wasu sun ce ittika shine zama dangalgal, irin zama na ɗangata, da haka suna zazzaune zama irin na waɗanda suke cikin ni'ima da jin daɗi, ala furushin, akan wasu shinhudu. Wato shinhudu wannan ana nihin gadajen aljanna wanda aka kyautata shinhuda su da gyara su. Kenan shine Allah ya ce bata'inuha min istabarak, kalkashin su gadajen na aljanna wa'annan kalkashin su wato kalan istabaraka ne. Istabaraka shine mahi ingancin alharir wanda yake mahi kyawu, abin alfahari, shi ake ce ma istabarak. Don haka Allah ya siffanta kyawun da ke da kwai kalkashin gadajen 'yan aljanna, saboda shi in aka yi zancen su gadajen da karan kansu to babu abin da za a iya misalta su da su a nan duniya ko sai dai wanda ya je sannan ya gane su. Shi yasa Allah ya ba da misalin kalkashin kaɗai. Malamai suka ce ba da misali da aka yi da kalkashin, aka ce duk wani kalan alharir bugun ƙarshe mahi inganci, to wannan ƙalƙashin gadon aljanna ya fi shi. To ina ga abin da ke wajen gadon aljanna? Domin kowa ya sani in aka yi gado, kafinta idan ya yi gado yana ƙoƙarin ya ƙawata daga waje ne ko? Ba ka taɓa ganin kafinta ya sha wahala ya je can ƙare ya duka can ƙasa yana ta sha kwanci yana kwalliya? Wannan ba a ganin shi, don haka ba shi ba ne ake ba kai wuya gare shi. Na inda ake gani nan ne ake tsayawa a yi aiki, inda ake gani. To shi can kalkashi ko sha mai kwanciyar ma ba a cika yi ba sosai, saboda ba a damu da shi ba, ba nan ba ne wajen adam. To shi yasa kenan kowa ya san cewa kalkashi ba ɗai yake ba da waje, zahirin abu ya fi kalkashin shi kyawu. To sai aka ba mu bayanin kalkashin, irin kyawun da ke kalkashin. Shi yasa wani malami ya ce bata'inuha istabraqun kaifa dhannukum zawahiruha la muntaha li jamaliha. Yace an ce kalkashin gadajen shine yahi duk wani kalan alhariri kyawu. Yace to ya kake zaton daga wajen shi? Don haka wannan kyawun bai da ƙarshe, bai da misali, la muntaha li jamaliha. To haka Allah ta'ala ya ce wato muttaqiina ala furushin bata'inuha min istabrak. Saboda alqur'ani ya fi kowane irin yare da kowane irin bayani iya misalta abu da siffanta shi, kawai sai aka misalta daga wajen. Wannan yayi kama da siffan da aka siffanta makarancin alqur'ani ranar alkiyama. Aka ce za a kira iyayensu, a girmama su, a karrama su, a sa masu wasu kaya na sarauta wanda sun yi rana a gidan duniya haske. Za su yi mamaki, su tambayi Allah me muka yi. Su dai sun san sallar su da azumin su ba shi ya ba su wannan darajar ba. Me muka aikata aka mama wannan girmamawa? Sai a ce ɗanku kuka sa makaranta ya karanta Qur'ani har ya hardace shi kuma ya aiki da shi. To shi yasa malamai suka ce shi ma wannan misalin yana nuna ma ba a san sakamakon da za a bashi ba shi ɗan.
Kuma bai da misalin da za a iya faɗi a duniya, amma sai aka faɗi kawai sakamakon uwayen shi, sai wanda ya je shi ma akan wannan ne. Imam Shatibi a cikin Shatibiyan shi yake cewa fama zannakum bin najl inda jazaihi ulaika ahlullahi wasafwatul mala. Domin ya ce wato hani an mari an walidaka alaihi ma malabisu anwarin min at-taji wal hula fama zannukum bin najl inda jazaihi. Yace abun farin ciki, abun barka, uwayenka ranar alkiyama za a sanya masu wasu kaya na girmamawa. Sai ya ce to mi kuke zato ga shi ɗan lokacin da za a mai sakamako? An ce uwayen shi ne za a ma wannan girmamawa, to ina ga shi wanda ya sha kashin karatun kenan? Don haka shi Allah kaɗai ya san menene girman sakamakon da za a bashi. To irin haka ne nan ma Allah ya ba da misalin ƙalƙashin gadon aljanna, saboda shi wajen sai an je kawai. Wajen aljannataini dan, Allah ta'ala ya ce kuma ‘ya'yan itacen wato waɗannan hadaman guda biyu da aka faɗi dukkaninsu kusa-kusa suke, yanda ko daga kwance ko daga gicce ko daga tsugunne ana iya katsawa, ba sai an sha wuya ba. Wannan kamar yanda Allah ya faɗi a suratul waqi'a ne, ya ce la maqtu'atin wala mamnu'a. Su ‘ya'yan itacen aljanna, ka san nan da yanda ɗan icce ya nuna, wani lokaci sai a sha wuya wajen cirawa. Ga abu ga abu ya nuna, amma zai ga ko dai nisan da ke gare shi sai an kakkarce wajen hawa, ko sai an hau kwaranga, ko sai an yi wato ɗawainiya, ko kuma ya zamana hawan ma babu wuya saboda icen gajere ne, amma duk icen da yarda zama gajere to kuma sai ga jarabawa a ƙaya gare shi. Gashi dai bai da tsawo, amma dai ƙaya sai ta hana ka ɗiba cikin sauƙi, sai ka sha wuya ka yi da barbaru. To shine Allah ya siffanta su ‘ya'yan itacen aljanna babu wasu ƙauye da suke zawa su hana a katso, sannan kuma ba su da nisan da sai an sha wuya. To shi ma nan wurin Allah ya ce wajanal jannataini dan, kamar yadda ya faɗi ya ce wa daniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. An kaskantar da ‘ya'yan itacen wajen cira, Allah ya sauƙaƙe su sauƙaƙewa ta kowane irin yanayi mutum yana iya cira. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Fihinna qasiratu tarf, a cikin waɗannan fadamu Allah ta'ala ya ce akwai wasu ‘yan mata waɗanda Allah ya kira su da qasiratu tarf. Qasiratu tarf su ne masu taƙaice ganin su ga mazajensu. Ma'ana su waɗannan ‘yan matan na aljanna mazajensu wanda Allah ya haɗa su da su, su kaɗai suke gani, ba su gani cikin aljanna akwai wani abin mai kyau sama ga wannan mazajen nasu, balle su yi sha'awar wani abu, balle su yi sha'awar wani namiji daban. Ba su da buƙatar wani har abada sai iyakan waɗannan da aka haɗa su da su. To shine ma'anan qasiratu tarf kenan, ganin su ya takaitu akan wannan mazajen nasu, ba su da buƙatar su ga wani, kuma in ma sun ga wani ba ya burge su, ba su da buƙatar shi. Wannan wanda Allah ya haɗa su da shi shine ma'anan wannan. Sannan daga cikin ma'anan qasiratu tarf akwai cewa su da karan kansu mazajen nasu ba su da buƙatar wasunsu, saboda an taƙaice su akan su, su suke da buƙata, saboda kuma ƙaunatayyar da Allah ya sanya tsakankaninsu. Allah ya ce waɗannan ‘yan matan da suke ciki lam yatmithunna insun qablahum wala jan, wani aljani ko wani ɗan adam bai taɓa shafan su ba gabanin ‘yan aljanna su zo. Ma'ana ‘yan mata ne waɗanda ba a taɓa samu ba sun san wani ɗa namiji ba, ko sun san wani aljani ko wani mutum ko wata halitta daban gabaninsu. Fa bi ayyi a la'i rabbikuma tukazziban. Sai Allah ta'ala ya sifanta irin kyawansu, irin kyawan halittansu, bayan can ya siffanta irin ɗabi'unsu da halayensu, cewa ba su da miyagun ɗabi'u, sannan kuma suna da tsananin ƙauna da tsananin so ga wanda aka haɗa su da su. Sai Allah ya ce in ka gansu kai ka ce yaƙutu ne da marjan, kamar wani diamond da haka zaka ɗora ganin su. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ganin ɓargon wato macen aljanna daga wajen ta, ma'ana in mutum ya kalle ta haka to ɓargon ƙashinta, ɓargon da ke cikin ƙashin ƙwabrinta kana cinkayen shi, saboda tsananin wato yanda Allah ta'ala ya kyautata inganta suranta su. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukathiban, da wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa? Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Allah ta'ala ya ce shin akwai abin da ke sakamakon kyautatawa in banda kyautatawa? Wanda ya kyautata sakamakon shi ya ga kyautatawa, kamar yadda Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata Allah zai ba su kyaukyawan sakamako Kuma tare da wani ƙari wanda aka fassara ziyadan da cewa shine ganin Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima ce a cikin ni'imomin Ubangijin ku kuke karyatawa, ya kai mutum da aljan? Abinda muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu ladash. Kurakurai, Allah ta'ala ya gafarta mu, nuna mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر عباداتنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي أوطان المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.